A Dabo Marketplace mun kawo, mun yi duba a kan kafafen sada zumunta da ake yawan saka talluka kamar Facebook, Instagram da Twitter. Sai muka gano cewa yawanci bayanan da mutane suke sakawa ba daidai ba ne, ko kuma babu wata hukuma da take tantance wannan bayanan. Sai muka ga idan muka ɗauki database namu na NIN da na voters card muka yi amfani da shi, za mu magance matsalar siyayya, ka sai kaya a ce baka san wanda ka siya a gurinsa ba kuma ya gudun maka da kuɗi. Sunana Bashir Ridwan Muhammad, kuma ni haifaffen jihar Kaduna ne, an haife ni a Kawo. Na yi karatun primary school a Kawo, sannan kuma da na gama na dawo garin mahaifina Tamburawa, inda na yi ƙaramar sakandare kenan. Daga nan kuma na tafi Maitama Sule Science College, inda na yi karatun ta ɓangaren science kenan. Daga nan sai na tafi jami'ar Aliko Dangote da ke Wudil, inda na yi digiri na na farko. Bayan na gama digiri na na farko kuma mun yi harkar gwagwarmaya, mun yi abubuwa da dama. Cikin abubuwan da muka yi a lokacin akwai manhajarmu na Darul Fikir, wanda alhamdulillahi mun fara ta tun 2015, kuma har yanzu ga shi nan ana amfana da ita. Bayan wannan kuma a 2018 sai na kuma komawa Wudil a matsayin malami, wanda nake koyarwa har zuwa yanzu. Sannan yanzu kuma na yi ayyuka da dama a kamfanonuwa, cikinsu har da kamfanin jirgin sama na Rano Air, ni ne musu mobile app ɗinsu da suke amfani da shi. Sannan akwai kamfanin jirgin sama na Azman Air, su ma mobile app ɗin da suke amfani da shi, ni ne musu. A taƙaice dai wannan shi ne tarihi.
Wani ƙarin bayani za ka yi game da ita wannan manhaja ta Dabo Market?
To, kasancewar yawan damfara da ake yi ma mutane a kafafen sada zumunta ya sa muka ga ya kamata mu kawo tsari wanda zai zo daga arewa kuma zai yi daidai da yanayin kasuwancinmu da al'adarmu, domin mu magance matsala ta kasuwanci. Idan aka ɗauka jihar Kano, jiha ce wacce ta shahara ta fuskar kasuwanci, amma sababbin dabaru na zamani suna zuwa, sai dai a kawo mana su daga kudu, wasu ya zamana ba daidai suke da al'adarmu ba da yanayin kasuwancinmu, wasu kuma sai su zo ma ya zamana mutanenmu ba za su iya amfani da shi ba, kasancewar bambancin yare ko kuma tsari da aka saka musu. A Dabo Marketplace mun kawo, mun yi duba a kan kafafen sada zumunta da ake yawan saka talluka kamar Facebook, Instagram da Twitter. Sai muka gano cewa yawanci bayanan da mutane suke sakawa ba daidai ba ne, ko kuma babu wata hukuma da take tantance wannan bayanan. Sai muka ga idan muka ɗauki database namu na NIN da na voters card muka yi amfani da shi, za mu magance matsalar siyayya, ka sai kaya a ce baka san wanda ka siya a gurinsa ba kuma ya gudun maka da kuɗi. A tsarin da muka kawo a Dabo Marketplace, idan ka sai kaya, wanda ka sai kaya a gurinsa ba zai iya cire kuɗinsa ba har sai ya ba da kaya an kawo maka. Don haka idan ya zamana kuɗin da kake turawa ba gurinsa yake zuwa directly ba, ka ga duk sanda aka samu matsala bai ba da kaya ba, kana buɗe dispute kai mana magana, za mu dawo maka da kuɗinka.
Kamar ya kenan?
Yawwa. Misali, idan za ka sai kaya, ka zaɓi kayan da ya yi maka, za ka tura ma mai siyarwa cewa ga kayan da kake so, shi kuma mai sayar da kayan nan zai duba wa'innan kayayyakin da ka turo, sai ya maka confirming cewa yana da su. Idan ya maka confirming yana da su, system ɗin zai maka generating na account number wanda za ka biya kuɗi. So idan ka biya kuɗi, zai hau kan wallet ɗinsa, amma ba zai iya cire wannan kuɗin ba har sai idan an kawo maka kaya. Za ka buɗe wayarka ka duba ka ga kayan da aka baka ya yi daidai da wanda aka saka ana siyarwa. Idan ya yi daidai, sai kai confirming cewa ka ansa, Shi ma zai iya a wannan lokacin zai iya cire kuɗinsa.
Kenan idan na sayi kaya na biya kuɗi, kuɗin ba za su tafi wajen wanda na siya ba, zai zama yana ganin su amma ba su nuna ba sai an kawo min kaya.
Eh, idan ka sai kaya a gurin mutum, in dai har bai kawo, bai ba da kaya an kawo ba, ba zai iya cire kuɗinsa ba. Zai ga ga kuɗin ya shiga kan wallet ɗinsa amma ba zai samu damar cirewa ba.
To misali, ku ne za ku dinga rarraba kayayyakin ko kuma shi mai kaya ne zai dinga rarrabawa ga waɗanda suka siya?
Yawwa, da kasantuwar abu ne da ya haɗa siye da siyarwa da kuma kai kaya, akwai tsari da muka yi na musamman da masu existing kamfanonuwa haka na delivery za su zo mu tantance su, mu yi rijista kuma mu yi signing agreement tsakanin mu da su. Idan muka yi signing agreement, duk sanda aka siyi kaya a gurin mai sai da kaya, so akwai button da zai danna, yana danna wannan button ɗin za su zo su anshi kaya, su tabbatar wannan kayan da aka ba ya ba su su ne wa'inda aka siya, za kuma su je su kai ma mai siye, kuma in an kai ma mai siye zai yi confirming, mai sai da kaya ya cire kuɗinsa.
Akwai ƙalubale da masu sayayya ta intanet ke fuskanta kamar rashin ingancin kayayyaki ko kuma ka sayi abu fari sai a kawo ma baƙi da makamancin wannan. Ku me za ku yi wajen ganin naku ya sha bamban?
To akwai wani ƙa'ida da muke da shi muka saka a kan site ɗinmu ma mutum zai gani na refund policy. Babban abin da muka fi dubawa a ƙa'idar refund policy ɗinmu shine duk kayan da ka siya ba za a baka kaya, duk kayan da ka siya, so mataki na farko sai an duba a kalan kayan da ka siya daidai ne da wanda kuma aka baka. Sannan mataki na biyu za a duba cewa kayan da ka siya, kuɗin da ka biya ya zo daidai da kuɗin kayan. Kamar misali, ka san kasuwanci yana da tsari haka da sirrika, ta iya yiwuwa abin da ake siyarwa ɗin yana da farashi biyu, kamar akwai abun ana sai da shi akwai ɗan 10,000, akwai ɗan 5,000, kai kuma sai ka biya 10,000 sai aka baka ɗan 5,000. A wannan yanayin kana da dama da za ka yi ƙorafi, kuma in aka bincika aka tabbatar za a dawo maka da kuɗi.
Amma ya tsarin alaƙa take tsakaninku da su masu sayarwa?
So alaƙa da take tsakaninmu da masu siyarwa alaƙa ce ta ba su service za a kira shi kenan da turanci. Za mu ba su wuri ne da a cikin app ɗinmu su saka kayayyakinsu, kuma za mu tantance su. Bayan mun tantance su za mu tabbatar kayayyakin da suke, za mu kuma ringa monitoring ɗinsu. Duk kayayyakin da suka siyar idan aka samu matsala aka yi ƙorafi, za mu yi iyaka ƙoƙari tsakanin mu da su mu magance matsalar. Amma shi mai siyan kaya yana da tabbacin duk ma inda aka je aka dawo in babu kayansa to akwai kuɗinsa.
Amma waɗanne ƙa'ida ne su masu kayayyaki za su cika domin ƙulla alaƙa da ku?
To cikin ƙa'idojin shi ne na farko dai duk wanda zai yi buɗe shago a app ɗinmu sai ya zamana yana da NIN number, lambar shaidar zama ɗan ƙasa kenan, ko kuma yana da voters card. Sannan bacin wannan kuma sai idan yana da, sannan sai ya ba mu wannan ɗinsa utility bill na ruwa ko na wuta. Sannan bacin wannan kuma zai sa mana cikakken bayanan kasuwancinsa da adireshin shagonsa da kuma inda za mu same shi.
Misali, waɗanne bayanai ne wanda mutum zai tanada domin tantancewa?
Bayanan kasuwancinka, sunan kasuwancinka da kake da shi, ko da kana da CAC ko ba ka da shi za mu buɗe maka, provided kana da shago wanda idan an sai kaya za a zo shagonka a ansa, sannan kuma kana da shago da idan an sai kaya za a zo shagonka a ansa, sannan kuma idan ana neman wani ƙarin bayani ko kuma wannan za a zo, mutum zai iya zuwa har adireshinka. Sabida akwai a gurin siyan kaya akwai yanayin da mai siye zai ce yana so ya zo ya ansa da kansa. So ka ga dole in babu address wanda za a ce an yi verifying, zai zamana idan ma an sai kayan kenan za a iya zuwa ba ka nan ko kuma ba a same ka.
Amma waɗanne 'yan kasuwa kuke fatan gani sun mamaye wannan manhaja taku?
To shi ka san idan ka kawo abu wani lokacin yanda kake tunanin mutane za su fuskance shi ko su amfana da shi sai ga an kawo maka abin da ma baka sani ba.
Saboda akwai wanda muna magana da shi yake mun maganar cewa wannan abun namu da muka kawo zai magance musu matsala ta fuskar hatta fake alert da ake yi, za a zo a sai kayanka a baka alert a ce an cire kuɗi. So idan babban abin da muke ƙoƙarin yi kenan, kuma muna sa ran insha Allahu wannan abun zai karɓuwa ta wajen mata wanda suke gida, saboda mace da take gida ba dole ba ne duk sanda aka sai kaya a gurinta mijinta zai amince ta ɗauki kaya ta tafi, ita ce gareji ba da shipping, ita ce shaguna ba da kaya a kai. So kin tana daga gidanta za mai delivery zai zo har gida ya ansa. Sannan su kuma 'yan kasuwa waɗanda suke fama da matsaloli wurin ba da delivery, ka ba da kaya a ce maka ya ɓata sai ka kuma bayarwa, wannan ma zai taimaka sosai.
Su masu siyayyen kayayyaki, ta ya za su samu dama in suna so su sauke wannan manhaja taku?
To, duk wanda yake so ya sauke manhaja ɗinmu, akwai ta a manhajar App Store na iPhone kenan, masu amfani da wayoyin iPhone, sannan kuma akwai ta a Android a Play Store kenan, wanda masu amfani da wayoyin Android za su iya su sauke su ma in sun je. In kuma mutum yana neman ƙarin bayani, zai iya zuwa ofis ɗinmu da ke number B6 AY Mai Kifi Plaza da ke Na'ibawa, Zaria Road.